Sai ya ce ka haɗa fitsarin raƙumi da nonon raƙumi, sai ƙara ma wannan haɗi ƙarfi da inganci, sannan ya rage mushi zarni. Domin da lokacin da na ɗauki kofin na zuba fitsarin raƙumi na wannan ɗin na kawo nono na ɗan zuba haka ne, za ga ya kumfa. To in ka yi haka za ka sha shi ba tare da
Ka ji wancan zarnin ba.
ka ji Zarnin ba. Saboda haka sai daga wannan ma hikima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga cewa wannan shine yake cewa ana ƙara flavors a magunguna. In yana da ɗaci sai a ɗan sa wani abu mai ɗan zaki don yara su sha. In yana da wannan, to wannan flavor ɗin kuma ƙarin magani ne. Saboda haka sai mu ga me ya amfanin fitsarin raƙumi da tasirin shi a jikin mutum. To ba za ka san tasirin abu ba sai ka san abin da ya ƙunsa. Yanzu muka ɗauki fitsarin raƙumi, sai mu duba kaɗan daga cikin chemistry ɗin shi. A cikin chemistry ɗin shi, chemical ɗin nan yana da organic nitrogens. Ka gane? Yana ɗauke kuma da urea, yana ɗauke da ammonia, yana ɗauke da creatinine, yana ɗauke da hippuric acid, yana ɗauke da chloride, yana ɗauke da duk waɗannan ababen suna da tasiri da amfani a jikin mutum. Kowanne ka ɗauka a nan wurin, in ka sarrafa shi, ka sarrafa shi, ka sarrafa shi, sai ka ga ka zo ka fitar da wani abu, sai ka ga shi kuma yana da amfani. Amma ina ka samo shi? An tsamo shi ne, an ciro shi ne daga fitsarin raƙumi. Bari in baka misali a cikin wannan ɗin, ba zan baka sauran ba. Urea. Akwai sickle cell, masu ciwon sikila. Akwai ana amfani da wani samfurin urea ana kiran shi hydroxyurea. A nan ana akwai clinic wanda Professor Halima Manga take tafiyar da shi a nan asibitin Yusuf Dan Tsoho. Na je na tambaya, hydroxyurea ɗin nan da ake ba su, yaya tasirin shi a jikinsu?
Masu sikila ɗin kenan?
Masu sikila ɗin. Kaga wani ɓangare ne, wani abu ne wanda yake fita daga fitsarin raƙumi, aka ɗauko shi, aka sarrafa shi, aka sarrafa shi, aka sa mishi hydroxyurea. Sai na tambaya, sai aka ce ai kashi 90% masu son wannan yakan ɗauke su tsawon lokaci ba su samun attack.
Ok, wannan percentage ɗin na daga fitsarin raƙumi.
A'a, na ɗauko ne, ba wai Wannan ɗan kaɗan ne aka ɗauka shi ne aka dinga sarrafa shi.
Ba full ɗin ba ne ma.
Kuma wannan ba ta fitsarin raƙumin kawai ake samun urea ba, akan sami urea ta hanyoyi daban-daban. To amma duka abin da aka riga aka yi urea ne, shi ma wannan yana cikin fitsarin raƙumi.
Na'am.
Ina fata ka gane.
Muna gane yanzu kenan a taƙaice mai matsalar cutar sickle cell, sikila, zai kyau ya hada da ya riƙa shan fitsarin raƙumi.
Yawa, Fantastic, zai ƙara mishi. Banda wannan ma, ai in aka ce mashi abin da zai ƙara mishi, ka gane ko? Yanzu ka musu prescribing, kuma wannan prescription din da kai na gani, to zai ƙara musu. Ba ma wannan, ba za su dinga samun attack akai akai ba. Na farko, yana ɗauke da iron.
Shi fitsarin raƙumi.
Fitsarin yana ɗauke da folate na yin jini. Saboda haka za su samu isasshen jini, za su samu isasshen kariya daga attack. Ka gane ko? Sannan yana da wayansu ababe, sannan kuma yana ɗaukan antibacteria, yana faɗa da ƙwayoyin cuta.
Shi fitsarin raƙumi.
Fitsarin raƙumi. In kana shan shi, kana shan shi don fitsarin raƙumi ɗin nan da sauransu. Kuma wannan abu zai ƙara masu sickle cell ɗin tasiri, domin ana ganin cewa tunda suna fama da matsalar faɗa da ƙwayoyin cuta waɗanda su ne suke da wani kwanso, wayansu ƙwayoyin cuta waɗanda su mugayen ƙwayoyin cuta ne, zan yi maganar su nan gaba. Su ƙwayoyin cutar nan suna da kwanso, in ka ba su maganin da zai kashe su, sun shiga cikin kwansonsu, ba zai musu wannan ba, kamar sun shiga cikin tanka ne. Sai su ta bala'i, su ta bala'i, suna cikin tanka. To sai ana ta ganin cewa to masu sickle cell ɗin nan ma ana iya ba su, kamar yadda ake ba su folic acid da paludrine, wanda zai musu kariyar kamuwan cutar cizon sauro da kuma ƙarin jini. Wannan kuma antibiotic din zai ba su kariya, prophylactic antibiotics. Ana nan ana ta kai komo, ana bincike a kai. In an yi wannan, Wannan yana akwai antibacterial a cikin fitsarin raƙumi. Su kaga prescription ɗinka ya yi musu daidai, ba za su daɗe ba su sami wannan ba.